Mu san abin da muke yi. Iyaye, 'yan uwa, da ku nake magana. Ƙanwarku ko 'yarku za ta zo ta ce muku ba ta jin daɗin zaman auren nan. Miji yana musguna mata. Tana cikin baƙin ciki a gidan mijinta. Za ku ce, "Me in kika fito waje karuwanci za ki je yi? Zama wa za ki bar wa 'ya'yanki ki yi zaman 'ya'yanki? In Allah ya ɗauki ranta fa, 'ya'yan ba za su rayuwa ba?" Mutane nawa ne yau suka mutu da suka bar 'ya'yansu, kuma 'ya'yansu suka zama abin faɗa a duniya, suka zama abin kwatance na alheri a duniya? Dole ne aure? Akwai inda aka ce in baka yi aure ba wuta za ka shiga? Akwai inda aka rubuta a cikin Ƙur'ani cewa dole dole mace sai da aure za ta shiga aljanna? Akwai mata da yawa da sanadiyan aure shi wallahi wallahi shi zai shiga wutarsu. Ai muna gani. Wannan rayuwa ina za ta yi da mu? Yau ga abin da ya faru da Maryam Sanda. Alal misali, akwai maza da yawa da suke dukan matansu, da kawai daga kin yi abu zaki ji mari ta gefe, ta dama, ta hagu. Miji ya dake ki, kin tashi kin rama, kina ɗaga hannu ya faɗi ya mutu. The next thing, dangin miji za su ɗauke ki su kai ki kotu su ce kin kashe musu ɗan uwa. Ke ma a kashe ki. Dole ne auren? Dole ne a yi zaman auren? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. I've seen a lot of things actually, but wannan abin ya ƙona min rai, ya ƙona min zuciya. Kuma na tabbata mutane da yawa suna nan suna cikin baƙin ciki yau. Mutane da yawa kuka suke yi, mutane da yawa yau. Wasu ma na tabbata a dalilin wannan abin sun yi tunanin ba za su yi aure a rayuwarsu ba. Kuma na san cewa a dalilin abin da ya samu Maryam Sanda yau, mata da yawa da suke cikin toxic relationship, na san daga gobe jibi za su fara fitowa suna cewa ba sa yi, dan ba dole ba ne ba. Wallahi wallahi, da a ce miki ko a kalli 'ya'yanki a ce ku banzaye, kalle ku, ku da uwarku ta kashe ubanku, to wallahi gwanda a kalle su a ce 'ya'yan bazawara, 'ya'yan zaurawa. Wallahi wallahi gwanda a kalli ɗanka a ce ɗanka ko 'yarka a kalle ta a ce ai uwarta ba ta da miji, akan yau 'yarka ta fita a ce ai ita uwarta ce ta kashe ubanta, ko kuma a ce ubanta ce ta kashe uwarta. Mata, ku tashi tsaye. Zamanin iyayenmu da na yanzu ba ɗaya ba ne ba. Lokacin iyayenmu ba social media, ba duk wannan abin paparazzi ɗin nan da sauransu. In kankar ne in mahaifinka ya ga wata yana so zai fito ya ce shi aure yake so, lokaci ɗaya za a yi biki a yi aure. Ba wani an tsaya ana dogon soyayya, ana zuwa ana haɗuwa a hotel, ana zuwa ana waya da dare da miji, ana Instagram, ana WhatsApp, ana Facebook. Duk wannan abu lokaci iyayenmu babu. Shi yasa auren su yayi lasting. Ana tunanin cewa me yasa auren yanzu baya lasting? Ta ya zai yi lasting? Mijinki zai tafi hotel, CCTV camera na hotel ya kama namban motar mijinki da budurwa sun shiga cikin hotel. Kana waya an yi hacking ɗin account ɗinka, an ga sirrin da kake yi da matarka, ta ga sirrin da kake yi da wata, a'a, ko kuma mijinki ya ga sirrin da kike yi da wata. Kina zaman aure, kina tsoro, kina fargaba, da mai gida ya ce salamu alaikum, zaki shiga cikin ɗaki da gudu ki rufe gida, ki haɗa ƴaƴanki ki kulle ɗaki, ba za ku haɗa ido ba don kina tsoron zai iya hallaka ki. Dole ne ki zauna? Akwai inda addini ya ce wai dole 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 ko da kin ga mutuwa ki ci gaba da zama? Allah subhanahu wataala fa da ya halicce mu a duniya, komai fa da ya kawo cutar shi sai da ya kawo maganin shi. Me maganin aure? Saki. Maganin aure saki. In kin ga ba za ki iya ba, ki neme shi ki zauna ki yi sulhu da shi. Malam, na ga cewa zaman nan in muka ci gaba da zaman, wata rana ko ka kashe ni ko in kashe ka, ba zan iya ba. In ya ce shi ya ƙi, dan akwai wasu mazaje masu bala'in taurin kai da in kika nemi saki za su ce sam su ba su san zance ba, ai su so suke ki wulaƙanta, wulaƙanta na sakin wulaƙanta. In kika ga kin yi iyakacin na Allah ki na Annabi ya ƙi, ki kai shi ƙara kotu. Kotu dududu su ce ki biya diya ne ko me ake cewa ki biya, ki biya shi. Ko da kin haifa mai 'ya'ya 100, ki biya shi ki tafiya ki. Wallahi wallahi ya fi miki kwanciyar hankali. Kuma iyaye da suke wa 'ya'yansu auren dole, su ce lalle lalle dole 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 sai kin aure wannan tsohon ko sai kin aure dan gidan alhaji wani ko kuma sai kin aure wani. Wallahi wallahi iyaye ku daina. Kuma duk sanda 'yarku ta kawo muku kuka, wallahi ku zauna ku saurare ta. Ku zauna ku saurare ta. Duk sanda 'yarku ta kawo muku kuka ta ce ga abin da mijinta yake mata, ku daina ce mata mene ne, ke kaɗai ce aka taɓa yi wa. Wallahi wallahi 'ya'yanmu, ƙannenmu, yayyunmu suna cikin tashin hankali a gidajen aurensu.
Amma ba za su iya fitowa su faɗa ba don suna tsoron iyaye, suna tsoron mai al'umma za su ce, suna tsoron mai duniya za ta ce musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yake faruwa ni ina gani, domin ana yawan tura min da message, ana yawan yi min WhatsApp, ana kira na a waya, mata suna gaya min irin halin da suke ciki na aure, irin abin da mazajensu suke musu, amma aka suke ci gaba zama don suna tsoron al'umma, suna tsoron yau in suka fito za a ce wa 'ya'yansu ai ba sa tare da ubansu. In 'ya'yansu suka tashi su aure a ce 'ya'yan mace ne, ai a ce ai ba su da uba, ai uwarsu ai ta fita, ai ta zauna a gidan nan ya zama su ko ya kashe ta ko ta kashe shi, ai gwanda ta fita. Wani wani irin rayuwa ne? Eh, dole ne. Wani wani irin tashi hankali na abin da ya samu Maryam Sanda, ba wanda ba abin da bai zai iya samu ba. Wallahi kai ƙanwarka, yayarka, mamanka, wallahi kai danginka, wallahi wannan abin ba wai ya fi ƙarfi ya same su bane ba. Amma wasu za su ce Allah shi ƙara, wasu za su ce to menene a ciki, wasu za su ce magana kala kala, ko kana ji kana gani. Eh, dan Allah da Annabi gwamnati ku taimaka ku yi wani abu akan wannan abin, kar ku bari Maryam Sanda da yarta da ta bari, ko ku bari wannan abin ya tafi a banza. Ya Allah na roƙe ku. Maryam Sanda tana da 'ya ƙarama. Duk sanda mutum mace ta ce ta gaji da aure, za a ce ki zama 'ya'yanki, ki zama 'ya'yanki, yau mijin ya mutu. Maryam Sanda ita ma an ce a je a kashe ta. Wannan 'yar yanzu da ƙarshe sai ta ɗauke ta daga wannan garin a kai ta wani garin, ta je ta fara wani rayuwar ta a wani garin. Ana tunanin ba za ta ma taɓa fitowa ta ce yau sunan mahaifiyata kaza, ba za ta iya alfahari da ita ba. Akan menene? In kika ga kina ƙaunar namiji, ƙaunan ta kai ƙaunan da in kika gan shi yayi miki wani abu za ki iya kashe shi, wallahi wallahi ki gudu ki rabu da shi. In kai kana ganin cewa kana ƙaunar matarka, kana bala'in kishin ta, kuma ba ta jin magana, cewa kuma duk abin da kace ta yi ba ta yi, amma kana tunanin gaba za ka iya halaka ta, ka rabu da ita. Ba ita kaɗai bace mace a duniya ba, kuma ba shi kaɗai bane ba namiji a duniya ba. Wannan abin ya zame mana izina duka mu gabaki ɗaya. Wannan abin ya zame mana izina duka mu gabaki ɗaya. Ya kamata mu tashi tsaye mu san abin da muke yi. Aure ba dole bane ba. Mutanen da za su takura miki su ce banza karuwa ba ta yi aure ba, ba ta yi aure ba, ki kyale su. Ba su za su yi miki zaman auren nan ba. Yau in wani abu ya same ki, su za su fara fitowa media suna Allah ya tsina wa wancan, Allah ya kaza da kaza, Allah kaza da kaza ɗinta. Domin ba su san menene kike gani a cikin gidan mijinki ba, ba su san wani irin tashi hankali kike gani a gidan mijinki ba. Wasu matan su ma namiji ya ce baya son ki, za ki bi malamai, ki bi boka, ki ce dole sai kin zauna da shi, kin zauna da shi, ya zo ya aure ki, yana jin kyamaki, yana jin haushin ki, abu kaɗan duka nan duka, gobe ya kashe ki. Wani irin tashi hankali kenan? Eh, ina da labarin wace kullum tana magana cewa mijinta na dukan ta, aka ce ke ki zaki in kika fito ina zaki samu mai kuɗi irin shi, ina zaki samu mai kuɗi da zai biya miki duka bukatun ki irin kin yadda ke kishe miki kaɗai ki namiji yake ɗaya taɓa duka. Ta faɗa hakan tsona tana ga in ta gudu gida su dawo da ita, ta gudu su zo su roƙi namiji mijin da yana da kuɗi. Bayan ta je gida last ƙara da ta kai gida da suka ƙi suka dawo da ita, washe gari gawanta aka tarar da a cikin ɗakinta ta mutu, ta bar 'ya'ya huɗu. Yanzu haka za mu ci gaba da rayuwar mu tsakani da Allah? To wallahi mata mu tashi tsaye, aure ba dole bane ba. Duk mutumin da ya fito ya ce mana karuwa ce ke, ba kya zaman aure, ta yi aure ta fito, ba ruwanki da su, ba su suke zama miki aure ba. Yau in wani abu ya faru ko wani abu ya same ki, wallahi su za su fara fitowa media su zage ki, su zage ƴan uwanki, su zage dangi ki, ƴaƴan da kika haifa kika bari, wallahi tallahi sai sun fito kwana gobe sun nuna ƴaƴanki da hannu suna cewa ai ƴaƴan wance ne da ta yi kaza ta yi kaza. Ina fatan wannan abu ne because I'm even confused, ba ma san ma me zan ci ba, ba ma san ma ya zan yi reacting ba, ba ma san ma abin da zan yi ba, because na yi kuka, na yi kukan ya ishe ni. Na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.